Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nan Abu ta fara ba su labari, ta ce Idrisa zaman birni ya gagare su ne sanadin rashin kuɗi. Babu mai tallafa musu sai shaye-shayen nasa ya ƙara ƙarfi. Ta kai ga har cututtuka sun fara kama shi. Ya je asibiti, alhamdulillah ya ji sauƙi, amma ya ƙi dainawa bayan likita ya mishi gargaɗi. Tsoro ya ji wai gara ya mutu cikin 'yan uwansa, shi ne ya zo suka ba mu haƙuri. Ƙarshe dama ɗan uwa ne ya siyi gidan nasa, haka muka haɗa kuɗi muka fanso masa gidansa. Muka ba shi kyautarsa. Amma har yau bai canja hali ba. Duk hukumar da za mu iya kaiwa ƙara mun kai, an yi faɗa da nasiha amma baya ji. Ita ma Hafsatu kullum abin nata yawa yake yi. An ce ta zo ga jari ta yi sana'a, ta ce ba za ta yi ba. Har da cin ɗamarar za ta yi duka. Mun yi tunanin ko aljanu ne, amma ba komai, iskanci ne kawai. Har lambar mami wallahi mun ba ta, mun haɗa su sun yi waya da ita. Ba abin da ba ta yi mata ba na nasiha, ta ce za ta zo kwanan nan. Amma Hafsatu ta ƙi ji, an rasa matsalarta. Idan an duba ta wani fannin, Idrisa yana da haƙuri saboda yadda yake jure wani halin irin na Hafsatu. Domin da wani ne komai iskancinsa bai zama da Hafsatu sam, saboda ba ta da wani amfani a matsayinta na mace. Ba ta kula da arzikin Allah da ya ba su yara ya azurta ta da su. Yaran su ne abin ji abin damuwa. Da a ce iya su ne su ƙaraci iskancinsu, ina ruwan wani da su. Amma yaran ake ji. Ba tarbiyya, ba arabu, ba boko, ga yunwa, ga rashin sutura. Ga zagi da duka, ga kuma barinsu a gida su kaɗai. Idan wani ya ɗauka su ci mai mutunci su karɓo abinsu. Yanzu ma Shahida Hafsatu ta kai wa liman shi, ta ce ta bar masa. Ga dangi ko ina, amma wai liman ta bar wa riƙonsa. Liman ya ce na gode, zan riƙe ku, kuma iyayen Allah ya shirye ku. Idrisa ya je ya karɓo shi, liman ya ce ya samu ɗa yana so, wallahi zai riƙe shi da amana. Alhamdulillah mu ma mun ji daɗi. Domin yau ma liman ya ce za a yi shela akan Hafsat tunda tana garin, a garin nan za a fara ɗaukan mataki tunda ba sa ji. Ramlat ita bata damu da wani su kawo ba, ta tarbiyyar ƙannenta take yi yadda za ta fitar da su. Sardauna ma haka yake tunani. Haka Ramlat ta sa Sardauna a gaba gida-gida na dangi suka gaishe su da abin arziki. Ga 'yan ƙannenta ta gyare su, sun sha wanka sun yi kyau da kaya mai kyau da ta siyo musu. Sai tunanin Fahad suke yi da ya ɓace har yau ba a samu labarin shi ba. Su Hafsat dai ana gida ana murna yarinya ta kawo kayan arziki. Haka Idrisa ma. Bayan sun dawo ne suna zaune a tabarma Sardauna, Ramlat da ƙannenta wanda suka manne mata. Hafsat ta zage ɗauri tana Hafsat ta zage tana gaban murhu tana tuƙa tuwon dawa. Idrisa yana yanka mata alayyahu a gefenta. Sardauna a ransa ya ce ka ga masoya yanzu da haka za su dinga yi, ai da an ji daɗi. Salma ce ta taho wajen Ramlat tana dariya kyakkyawa da ita irin su Sardauna. Da sauri Ramlat ta ɗauke ta tana mata wasa. Sardauna ya ƙwace ta yana raɗa wa Ramlat yana da Ramlat ya ce da tuni ma fa muna da ɗa kamar wannan ko? Ai ba mu isa haifar wannan ba. Sanda muka yi aure an haife ta fa tuni fa. Ƙasa-ƙasa suke yin maganar su. Su Daɗi sai wasan suke yau sun samu ‘yanci. Tana gama tuwo ta ɗauko kaskon waina ta ɗora tare da miƙa wa Idrisa ɗaya kaskon, shi ma ya ɗora a murhunsa na gefe. Nan suka fara yin wainarsu. Sardauna ya raɗa wa Ramlat wai dama haka suke yi. Dariya Ramlat ta yi ita ma ƙasa-ƙasa ta ce um. Ta ce i mana, duk sanda suke shiri suna yin fin hakan ma. Hafsatu da Idrisa ana ta hira ana dariya gwanin sha'awa suna wainarsu. Bayan ta yi da yawa ta ce to ka san yaran nan ba za su iya kai wa Sa'abu ba. Ka tashi ka kai musu da kanka sai mu ƙarasa da Ramlat. Ramlat zo mu ƙarasa aikin. Kai kuma uban 'yan gayu zo ka yi wanke-wanke, cewar Hafsatu.
Sardauna yana dariya ya ce, "Umma, ni dai ki bani kaskon ɗaya mu yi da ita, ke ki yi wanke-wanken naki." "Baka isa ba, kai me za ka iya a waina?" Ramlat ta kalle shi tare da cewa, "Ki ƙyale shi, in mun gama sai na yi duka. Ina ruwanki?" cewar Sardauna. Sardauna dai ya ɗebo ruwa a boyel ya tsuguna har da naɗe hannun riga da ƙafar wando ya fara wanke-wanke. An ba wa uban 'yan tsafta wanke-wanke, sai ƙalƙale kwanuka yake ta yi. Ya ƙi gamawa, kafin ma ya wanke filet ɗaya aiki ne yanda zai ta dirje shi da omo. Idrisa kuwa sai in ya kai ya dawo a zuba masa wata ya kai wani gidan. Dama can tun asali Idrisa haka yake, in dai suna shiri da Hafsat za a sha kallo har mamaki ake yi. Shi yasa yake kasa rabuwa da ita, ita ma haka. Idan Hafsatu ba ta da lafiya, Idrisa shi yake jinyarta. Har aiki da girki na gida shi yake yin komai, sai dai idan shaye-shaye ya buga masa kai, to nan za a yi ta bala'i. Suna matuƙar son junansu amma ba zaman lafiya. Rashin zaman lafiya ya linka zaman lafiya sau 10. Wanda a aure an fi so a ce zaman lafiya ya fi rashinsa. Sanda ya aure ta yana taya ta komai, har abincin sallah tare suke yi. Mutane suka dinga cewa wai na amarci ne fa zai daina. Ai haka suke yi, idan kana amarya za su taya ka komai, amma da ka haihu sun daina. Sai aka ga Idrisa har ta haihuwa 4 bai daina ba. Yana yi idan suna shiri ko yana gida. Haka yake dama, wai ba amarci ba ne. Sai kuma aka fara cewa haka Allah ya yi shi. Wasu kuma su ce ta mallake shi ne da asiri. Sun gama waina aka gyara gidan tsaf. Sardauna ya gama wanke-wankensa shi ma. Dare na yi sun yi magariba aka kawo abinci za a ci. Amma sai Sardauna ya ga ba Shahid ba Dadi. Ya ce, "Ina yaran nan suka tafi?" Hafsat ta taɓe baki tare da cewa, "Sun fita. Shahid ai ya koma ɗan gidan liman, Dadi ne dai ban san inda ya je ba." Ramlat da Sardauna suka miƙe tare da bazama neman su. Gidan liman suka fara zuwa. Sai ga Shahid cikin yaran gidan suna ta cin tuwo. Ramlat suka yi wa liman magana ya ba su aron shi, za su dawo da shi idan za su tafi. Haka suka riƙo hannunsa sannan suka tambaye shi ina Dadi yake. Shahid ya ce, "Ku zo na kai ki wajensa." Suna ta tafiya har suka fara shiga wajen wasu bishiyoyi, ba gidaje a wajen. Sai wasu yara irin su Dadi a jikin wata bishiya, da alama almajirai ne. Tambayar su Ramlat ta yi Dadi, suka ce ga shi nan saman bishiya. Haskawa Sardauna ya yi da wayarsa, sai ga Dadi kamar biri a sama da kwanon tuwonsa a gaba yana ci. Ramlat ta ce, "Sauko mu tafi gida." Shaidu ya dariya ya ce, "Ke anti, wata rana a nan muke kwana idan ba a ruwan sama. Idan ana ruwa ne kaɗai muke zuwa gida." Dadi dirowa ya yi a ƙasa kamar wani sadauki saboda yawan shiga daji da aiki da yake yi da kuma ƙiriniya haɗi da gwagwarmayar rayuwa. Dadi ya zama sadauki sosai domin jikinsa har ya fara murɗewa. Suka taho gida gaba ɗaya, suna cikin tafiya sai ga matar liman, uwar gida wacce Shahid yake a ɗakinta. Ai da gudu suka ga Shahid ya tafi wajenta tare da maƙalƙale ta. Yana murna tare da yi mata sannu da zuwa. Ɗaukansa tai tana dariya ta ce, "Ɗan albarka, na dawo, mu je gida, gobe za ka fara zuwa makarantar boko da islamiyya kai ma." Shahid ya ƙara murna yana ta tsalle. Ƙwalla ta zubo wa Ramlat, "Ni ma kwanan nan zan yi, Umma mai so na." Kai kawai Ramlat ta gyaɗa ta sake ɓarkewa da kuka. Dadi ya ce, "Ni ma kwanan nan zan gudu wallahi irin ta Yaya Fahad. Shi ma na san yanzu ya zama mai kuɗi, yana can yana karatunsa." Ramlat ta kalli Sardauna a duhu amma akwai hasken wayarsa ya kunna yana kallon ta, ta ce, "Wai me amfani na ne a duniya?" Sardauna kallon ta yayi tare da ɗaure fuska ya ce, "Ban san shirme fa, ki mana shiru kin ga mu tafi kawai. Sai kuka kike yi, kukan naki me zai sa su? Kin tsaya za ki karya musu zuciya, ki daina, ba na so." Da ƙyar Ramlat ta lallashi kanta, Sardauna ya ɗago fuskarta a hankali ya share mata hawayen. Shi kan Dadi ya daɗe da tafiya gida. Shahid shi kuma ya faɗa wa matar liman cewa anti ce ta dawo. Ramlat sun gaisa da matar liman sun yi mata godiya sosai. Ramlat ce ta ce mu je, hannunta ya riƙe yana lallashinta tare da kwantar mata da hankali har suka je gida. Tuni su Dadi suna ta cin tuwo da wainarsu. Su ma su Ramlat sun ci tasu, sannan Sardauna ya ce, Su shirya za su tafi yawo gobe da wuri. Idrisa ya fi kowa jin daɗi za a ga birnin Jigawa don baya ƙaunar ƙauye sai dole. Ɗaki ɗaya aka ba wa Ramlat da Sardauna. Ramlat ta ce ita da 'yan uwanta za ta kwana ta ji ɗuminsu. Sardauna ya ce to ta kawo su ɗakin da za su kwana ba damuwa. Da murna ta yi musu wanka na biyu tare da canja musu kaya ta kai su saman katifar ɗakin Idrisa, wacce sai da Ramlat ta ƙara gyara ɗakin duk da cewa Hafsat tana da tsafta. In dai tana gida to gidan nan ɗas-ɗas za ka ga ya koma. An wanke ko'ina ƙalƙal. Shi kanshi Sardauna ya yaba ƙwarai, amma duk da haka sai da Ramlat ta canja zanin gadon. Yaran suna kan katifar Sardauna a gefe. Ramlat wai ta zo ta gama shirinta za ta shiga tsakiyar yaran. Sardauna ya ce ke mene haka? Ta ce ni dai ɗuminsu zan ji. Ai wannan ya wuce ki yarinya, sai dai ki ji nawa ko na faɗa wa kawu yanzun nan. Cewa ta an faɗa maka kawu Furofesa ne da zai ce ƙudurin tsari ya baka dama? Murmushi ya saki tare da cewa please to ki dawo gabana, su kuma suna gabanki. Bata yi musu ba ta koma gaban Sardauna. Ya ƙanƙame ta, ita kuma ta riƙe yaran suna gefenta. Washe gari Ramlat ne da Sardauna suka tafasa shayi. Aka siyo ƙwai a gidan gona, Sardauna ya fita har kasuwar ƙauyen shi da Dadi. Ana ta kallon Balarabe wai. Suka siyo kaji da zabi aka gyara musu a wajen suka kawo gidan. Ramlat farfesu ta shirya tare da soya wasu. Wai rana an ci daɗi har da su Abu da maƙwabta sai da aka bawa. Hafsatu ta ce sai an ba su ma sun ci albarkacin yaranta. Sardauna da ƙyar ya bar Ramlat ta ci kaɗan. Ya ce ta bari zai kai ta ta ci nata, wannan nasu ne. Bayan sun gama komai, duk da cewa Sardauna yana da tsantsami haka bai nuna ƙyama da komai ba. Duk da cewar kuwa suna da tsafta su ma, sai dai harkar ƙauye dole sai a hankali. Sun ci sun sha sannan Ramlat ta wanke Salma ta gyara ta tare da tsantsara mata kitso. Dama Ramlat ta iya kitso. Wanka aka yi wa yaran tare da shirya su tsaf cikin English wears da Sardauna ya siya musu a Kedi. Kowanne ya yi matuƙar kyau kamar ka sace su. Haka Hafsatu ɗinkin da Ramlat ta yi mata da daɗewa za ta aika a kai mata bata ba da ba, shine yanzu ta bata abinta. Lace ne baƙi da sky blue, zanin ma style ne. Ya yi mata ɗau, ɗinkin zamani ne na 'yan gayu. Mayafinta sky ne da flat shoe shi ma sky. Ramlat ta zauna ta ce dole sai ummansu ta yi a cucin da ake yi. Hafsatu ta ƙi yarda, Idrisa ya ce har abada ba za ki waye ba Hafsatu. Na ga alama sai na gano wata tukun. Dariya suka yi gaba ɗaya. Ramlat ta yi mata a cuci tare da yafa mata gyalen shi ma na 'yan wanka. Zo ku ga Umma Hafsatu, dama ba wata babba ba ce. Nan ta dawo kamar 'yar birni. Idrisa ya sha kallo yau sai da ya tuno farkon haɗuwarsa da matarsa suna saurayi da budurwa. Ba za ka taɓa cewa ita ce har ta haifi Ramlat ba, domin kamar budurwa haka ta koma. Sardauna ya ce Umma kin yi kyau fa, kamar budurwa. Dariya ta ce kai sarkin gayu, ka raina ni na ga alama. Saura kawu shi ma mu gan shi cewar Muhammad. Kawu dai an ba shi sharda 'yar gaske ɗinkin fitat na zamani na maza da hannun links. Kawu ashe kyakkyawa ne ba a sani ba sai yau. Ba za ka gane shi ba don ma kawai wiwi ta rage masa haske tunda shi dama chocolate ne. Dama Idrisa bai cika aski ba don matashin dattijo ya dawo. Abun ba a magana. Sun zama kamar happy family. Ramlat murna kamar ta kashe ta, ina ma Sardauna mai kuɗi ne. Da ta san tuni ya fitar da ƙannenta a wannan hali. Amma kash, shi ma rufin asiri ne sai ƙarfin hali da zuciya. Fitowa suka yi gaba ɗayansu abin sha'awa, Salma na kafaɗar Muhammad. Hafsatu da Idrisa suna gaba, Shahid da Dadi suna tsakiyarsu. Ramlat da Muhammad suna bayan su. Muhammad sai munafuncin su Hafsatu yake wa Ramlat. Ya kalli Umma ya ce wallahi fari take wa kawu, ko dama ita kika gado. Ramlat ta ce na faɗa maka fa ba wani shiryuwa suka yi ba, haka suke yi wata rana za ka gani kuma. Dama mu mun saba haka suke mana. Ai bari ka gani zai wahala gobe ba su yi faɗa ba. Motar Sardauna suka shiga, Ramlat da Muhammad a gaba tare da Salma, Idrisa da Hafsat tare da Said su kuma a baya. Jan mota ya sai cikin Jigawa City. Wuraren shaƙatawa ya kai su iri-iri suna shan ice cream da sauran kayan ciye-ciye.
Kuɗi ya ɗauko sun kai 100,000 a cikin envelope. Miƙa Ramlat ya tare da cewa, "Riƙe wannan, duk abin da za mu siya kawai ki biya kuɗin." Hannu biyu Ramlat ta sa tare da cewa, "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim," sannan ta karɓi kuɗin kamar ta ɗauki jariri. Harara Idris ya gasa mata tare da cewa, "Har yau shirman naki yana nan ko? Ai ba za ta daina sokanci ba in dai Ramlat ce," cewar Hafsatu. Ranar har kusan dare suna can shaƙatawa ba su dawo ba. Idrisa yau ba shaye-shaye amma ya damu saboda ko wiwi bai ɗan zuƙa ba. Kallon su ya tare da cewa, "Ina zuwa." Da sauri ya zaga bayan building ɗin da ke park ɗin tare da zaro wiwi a aljihunsa ya ƙyasta ashana ya fara zuƙa. Sai da ya sha kara uku sannan ya dawo wajensu. Hafsatu da Ramlat tuni sun san shaye-shaye ya tafi. Lokacin da ya dawo sai ƙaurin wiwi yake yi yana shan tomtom. Suna gamawa suka ɗauko hanyar dawowa cike da nishaɗi. Yara suna murna sun sha yawo yau da kallo. Hafsatu uwar son yawo sai farin ciki take yi. Idrisa a mota ya kalle ta tare da cewa, "Ai duniya ta yi mana ɗaurin alewa. Ta ƙulle daga sama har ƙasa. Da tuni ba ma wannan ƙauyen." Hafsatu ta ce, "Ai birni ta ƙi mu, ba ta ƙaunar mu. Idan muka je maimakon ci gaba sai baya." Tsaki Idrisa ya ja tare da cewa, "Ke dai bari, na gama tsara rayuwata, na yi planning amma baya tafiya daidai." Taɓa baki Hafsat ta tare da cewa, "A hakan wane planning gare ka? Da kana da shi za mu zauna haka ne? Da ka rage abin da kake yi wallahi ai da dole ba za mu taɓa zama haka ba. Dole ba za ka taɓa ci gaba ba. Kana tauye mana haƙƙi. Ai Idrisa ba za ka taɓa yin gaba ba. Ka yi ƙoƙari dai ka nemi lahira ka gyara halinka." Idrisa da masifa ya ce, "Uban me nake yi? Ke ba ki ga abin da kike yi ba sai ni? Gantalalliya ni da aka cuce ni aka rufe ni sannan na aure ki? Da na san haka ne ai da wata tsaleliya zan nema." Hafsat ta ce, "Ai wallahi ni aka cuta, kowa ya kalle ni ya san ba kalar ka ba ce. Na fi ƙarfinka. Jinin Larabawa duk yarana ni suka ebo. Da kai suka ɗebo ai da sai dai suratul Yasin za a riƙa rubuta musu. In ban da haƙuri da zaman ‘ya'ya me nake yi? Ɗan ƙauye jinin ƙauyawa." Kowa ya shiru a motar yana jin faɗan su kawu Idrisa. "Girma ya faɗi, ka yi kai kaɗai, ni a gaban sirikina nake ba zan kula ka ba," Hafsatu ta ƙara faɗa. Idrisa ya ja tsaki da kwafa ya ce, "Ai za a je gida ne za ki yi bayani." Hafsatu ta ce, "Ai ni ba zama zan yi ba wallahi, tuni zan bar gidan naka ehe." Ramlat ta juyo tare da cewa, "Don Allah Umma, wai meye haka?" "Ubanki, na ce wa ubanki kike." Umma ta ce, "Ubanki, wato ubanki kike so ko? To wallahi ba za a hana ni magana ba, in dai ya min sai na yi mishi. Ni ba kya ƙaunata dama ai na sani tuntuni." Sardauna dai yana driving a ransa yana lalle su Umma 'yan koko ne na gaske, ba su waye ba. Kai ba za su waye ba, ai yanzu ba a faɗa tunda ba za su waye ba kuma ba 'yan gayu ba ne, ba zai ƙara ɗaukan su yawo a motarsa ba. Dama saboda Ramlat ya yi don ta ji daɗi. Sardauna kar ku manta baya mu'amala da wanda bai waye ba. Shi ɗan gayu da wanka da su yake harka. Duk saboda Ramlat ya hakan, sai kuma albarkacin ummansu Ramlat tunda jininsu ce. Sai yaran da yake tausayi, amma idan ta Idrisa ne ko motar haya ba zai zauna kusa da shi ba. Bayan sun dawo Sardauna duk a takure yake, ya matsu ya bar garin. Ramlat ma ta gano hakan. Suna zaune tsakar gida saman tabarma ya yi shiru. Kamar daga sama suka ji an fara shela a ƙauyen kan Hafsatu. Ana yekuwa jama'a, mai gari ya aiko ya ba da sanarwar gaggawa cewar duk wanda ya ga Hafsatu matar Idrisa za a ganta wata doguwa mai kama da aljana. Kar kowa ya tallafa mata da abinci ko ƙanzo, kuma ko naira ɗaya kar a bata. Ko naira ɗaya kar a bata kyauta ko rance, idan ta kawo kayan mijinta abinci ko kayanta kar wanda ya siya. Hafsatu har jari an bata, ta ce ba za ta yi sana'a ba kuma ba za ta fasa yawo ba. Shi ya sa suka yi mata haka don dole ta daina yawo ta kula da yaranta. Har duk garin aka dinga sanarwa lungu da saƙo. Ramlat ta sha mamaki amma bata ce komai ba. Dadi ɗan yaro ya ce, "Alhamdulillah, gwara haka. Za mu ga da me Umma za ta tafi yawo ta hau mota ta bar mu kaɗai."
Ramlat ce ta make masa baki, ashe Hafsatu ta ji me Daddy ya ce. Ta fito a fusace ta dinga dukansa, da ƙyar Sardauna ya karɓe shi. Washe gari da rana Sardauna da Ramlat sun shiga cikin gari Jigawa, kwatsam wani Napep ya sha gabansu tare da gangarewa ƙasa. Da alama fasinja zai sauke. Sardauna ya zo daidai Jifatu ya yi fakin, sun fito kawai sai ga wani ɗan matashi da ba zai wuce shekara 18 ba. Gashinsa ya yi masa askin 'yan iska, kiɗa na duka a Napep ɗinsa. Fitowa ya yana duba Napep ɗin. Juyowa ya yi suna magana da wani, kawai suka haɗa ido da Ramlat. Ihu Ramlat ta saki tare da ƙwalawa da ƙarfi ta ce, "Fahad." Nuna ya bai ma san ta ba. Da sauri ya shiga Napep ɗinsa ya ja ya yi tafiyarsa. Sardauna ya ƙaraso wajenta yana girgiza ta, "Ke lafiya kuwa?" Ta ce, "Fahad, wallahi Fahad na gani, shine a Napep ɗin can yana tuƙawa." Tunda kika ga bai kula ki ba, maybe shi ma bai ma gane ki ba. Ta ce, "Wallahi Fahad ne wancan." To na ji, kar ki faɗa kowa saboda kar su Umma su shiga damuwa. Nan gaba zai neme su da kansa ne. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi shiru da zancen, suka siya abin da za su siya. Sannan suka wuce wani suya spot da ake zama ana ci a wajen. Kaji iya kaji ga su nan gaban Ramlat. Sardauna ya ce, "Sauri ki ci mu wuce, tafiya za mu yi yau ɗin nan, na gaji da zaman ƙauyen nan. Kullum abin da zai dame ka daban, ga zazzaɓi har ya fara kama ni. Matsalar su kawu su ma tasu daban, ni zaman na duk ya ishe ni." Ramlat ta ce, "Yanzu ya za mu yi da Daddy tunda Shaidu ya samu masu riƙe shi kafin nan gaba idan ka yi kuɗi?" Tunanin da nake yi kenan wallahi, kuma Daddy ya fi Shaidu rashin ji, zai iya lalacewa ko yaushe. Tunanin da nake yi, tunda kawu ba zai bar shi gidan mami ko hannunmu ba, mu kai shi gidan su Naufal. Kin ga gidansu sojoji ne ko ina baza-baza. Ba za su bari ya shiga ba bare ya karɓo shi. Sai a kai shi makarantar sojoji ta Kedi. Idan sun yi hutu ya tafi gidan su Naufal kafin mu ga yadda hali zai yi. Ita kuma Salma a ƙyale ta, dole sai nan gaba. Hannu ta miƙa masa suka tafa, ya ce, "Yarinya, ki jira ne arziki. Za ki ji daɗi, komai sai an miki. Makka da Dubai duk sati, manyan motoci na alfarma. Kaya kuwa ɗaki guda zan ware miki na sawarki. Sai kin koma sarauniya. Ganin ki sai an cike fom. Mu ne London, mu ne Germany, mu ne France. Ke ki yi addu'a, maybe ma a Canada za ki yi masters ɗinki. Kuma sai an yi wedding party namu a London." Ramlat sai dariya take tana washe baki kamar kuɗin sun zo. Har da cewa motar miliyan 50 za ka siya min ko ta 100. Ko ta fin hakan, ko yarona da yarinyata da za mu haifa mai zuwa nan gaba, su ma mota mai tsadar gaske za ka siya musu. Wow, ya ka ganni Ramlat? Ta yi wani yanga ta yarfa hannu kamar kuɗin sun samu. Mutanen da ke wajen suna jin sai tsara rayuwarsu ta jin daɗi suke yi. Sai dariya ake yi a wajen. Wani ya ce, "Allah sarki ƙuruciya ba su da matsala." Sardauna ya ce, "Ta ya 'yar tawa za ta hau mota? Kin ƙi yarda ki hau mota. Ko su sun gaji da jira a haifo su." Nan ma mutane suka kece da dariya saboda wajen ɗan ƙarami ne. Ko ya kai magana ana jin ka. Allah kuma ka ga haka ne, na haifo ta kawai. Kar kuɗin nan su zo ba mu da yaran nan. Sardauna farin ciki ya lulluɓe shi ya raɗa mata a kunne, "Ki daure a yi abun nan. Ko don ki ji daɗi ke ma. Da ganin kalata kin san ni jarumi ne." Ramlat na dariya shi ma ta yi mashi raɗa ƙasa-ƙasa. Ba wanda ya ji me ta ce. Ta ce, "Ni ba wani sauri nake yi na haihu ba, na fi so dai na dinga cancana daɗi na ina jin sa kaɗan-kaɗan a nutse. Idan za ka sha giya ka sha ta dubu hajiya ta," cewar Sardauna. Mutanen wajen duk sun gama sun tafi, daga Ramlat sai Muhammad a wajen. Ramlat ta ce, "Tsaya na muƙurƙushe kajin nan da farko tukunna." Ramlat ta fara lashe kaji sannan ta ce, Wai da kajin gida da kajin Turawa da na Hausawa wanne suka fi daɗi? Ni na kasa tantancewa." Sardauna ya ce, "A'a, na Turawa sun fi daɗi." Ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba domin na gida su natural ne, ba chemical a jikinsu." Ƙara yago tsoka ta a hankali ta ce, "Ina faɗa ma wato ita kaza ta yi a rayuwa." Sardauna bai ci ba yana kallon ta ya ce, "Haba Rago ya fita. Ta ce kai ina kauce gefe, ai ko miyar kaji ce ka ci sai ka ji kamar ka tsinke yatsanka. Kar fa ka ce santi ne, gaskiya nake faɗa. Kuma masu gashin nan sun iya, ka ji wani magi? Sardauna dai dariya kawai yake yi. Ramlat ta ci ta ƙoshi ta ce alhamdulillah, Allah ya ƙara arziki da buɗi. Dariya Sardauna yake yi sosai. Miƙewa tsaye suka yi, mutane alhazawa wasu sun shigo wajen. Su ma kowa yana cin nasa da wasu 'yan mata da samari. Amma Sardauna a gaban mutanen ya riƙo kan Ramlat a hankali tare da manna mata kiss a kumatunta. Sannan suka wuce. A kuɗin da ya bata ajiya a envelope ta zaro ta biya kuɗin tana gadara da yanga. Ita ga mai miji yana son ta. Duk kuɗinsa ma a hannunta suke. Sai dai idan an siya abu kawai ta zaro ta biya. Yana tsaye mijin Hajiya kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.